أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة مننت بها ما كنت قد لها أهلا، وما زلت تقصيرا سديد تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. ونصلي ونسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وحبيب رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الأفاضلة جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan maulidi da wannan inuwa ɗaya, ba don komai ba sai don farin cikin samuwar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan katin gayyata da aka kawo mana, muna farin ciki da haka, domin hakan na nuna cewa an mana shaidan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama burinsa a ba shi shaidan ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma gashi an kawo mana wannan katin nan cewa an mana shaidan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne muke godiya ga mutanen Tudun Kusa wannan abu da wannan gati da suka kawo mana. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kusanta mutanen Tudun Kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kusanta su da dukkanin wani alkhairi da yake tahowa. Allah kuma ya nisanta su da dukkanin wani sharri da zai zo musu, alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda na san kowa a nan ba don komai ya zo ba sai don farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yana gare mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu san cewa wai meye maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me abun da muke yi, mu san me shi. Yanzu za a iya tambayar mutum a ce mishi me maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi ne a ci a sha da wa'azi a tashi. Eh, haka ne, amma a istilahin mu na yanzu in ka ce haka ba komai, amma ya kamata mu san asalin kalmar maulidi. To idan aka ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a istilahin mu na yanzu shine a taro, a yi wa'azi, a yi karatun Alƙur'ani, a faɗa sirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi baituttuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci a sha, a yi addu'a a tashi. To nan a yanzu a istilahin na yanzu shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma yana ga dukkanin wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidin manzon Allah ya san hujjan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin za a iya a tambaye shi a ce wai kai kana zuwa maulidi, wai kai ka ma san me hujjan yin maulidin da kake yi? Ka san haka mutane suke su fara ce maka al-maulud ay bid'atun ma jaa fi al-kitab wala fi sunnah wala fi al-ijma' wala wala. Sai ka ce mishi, Ustaz, calm down, let's understand ourselves. Al'amarin ba na wai kakalization ba ne. Ka faɗa mishi cewa kana da hujjoji a Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuna maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da farko mu kalli ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falizalika falyafrahu. Cewa ya Rasulullah, ka faɗa musu da rahaman Allah su da falalan Allah da rahaman Allah, in Allah muku to falyafrahu, sai mu yi farin ciki. Wanda malaman tafsiri suka ce fadlillahi, falalan Allah, alqur'ani ne, rahmatihi bi ma'ana rahaman Allah kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah mana su me za mu sai mu farin ciki. Duk da cewa wasu malaman tafsiri irin su Mujahid da Katada sun yi saɓani, wasu suka ce ai fadlillahi Bi ma'ana al-iman rahmatihi kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma suka ce su a ganin su rahaman Allah ba manzon Allah ba ne, rahaman Allah shine al-iman, imani ne rahaman Allah. To dai yanda al'amarin ya kasance, ra'ayinmu ya yi daidai da malaman da suka ce rahmatullahi a nan a wannan aya ana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana waye rahamansa a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wannan aya yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga talikai. To kaga inda manzon Allah rahama ne ga talikai, kaga ra'ayin mu ya daidai da maganar malaman tafsiri suka ce rahmatullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan aya tana da hujja mai ƙarfi duk wannan mana cewa Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda kuma daga cikin hujjojin maulidi a cikin Alƙur'ani mai girma shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa zakkiruhum bi ayyamillah inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Cewa a tunasar da mu bi ayyamillah da kwanakin Allah, lalle wannan aya ne ga dukkanin kowane mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga dukkanin kuma wani mai haƙuri. Wanda idan muka ɗau wannan aya ya kamata mu san me ayyamillah. Wani zai ce an ce kawai kwanakin Allah. To wannan kwanakin Allah bi ma'ana ana nufin ranaku ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya abun da bai taɓa yi ba a duniya ba, kuma abu ne wanda ba za a taɓa yin shi a duniya ba, yin abun da a duniya ba za a taɓa mantawa da shi ba. To shi ne sai a ce wannan abu yana da cikin ayyamin Allah, inda kuma duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ayyamin Allah, don ba za a taɓa wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko wani da ya fi shi ba wannan. To in dai haka ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ayyamin Allah, abu ne wanda a duniya ba za a taɓa mantawa da shi ba. To in dai haka ne, Allah subhanahu wa ta'ala ce a tunasar da mu da haka, wanda kuma a maulidi abin da ake kina a faɗa mana sirar manzon Allah, a ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne, mai kaza ne, mai kaza. To Allah ya ce a mana haka. To yanzu dan Allah in mutum ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka lokaci mishi ai bid'a ne, ai sahabbai ba su yi ba. A yana nan ga cewa sai sahabbai sun yi fa zai. To ka wannan aya da Allah ya ce wa zakirun bi ayyamillah hujja ce mai ƙarfi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma kowa a nan gurin yana da nashi ayyam ɗin. Bi ma'ana abubuwan da ba zai taɓa mantawa da su ba. Wani daga cikin ayyam ɗin shi shine ranar da aka aurar da shi, to zai taɓa mantawa da wannan ranar ba. Kaga sai a ce ai ranar da aka aurar da wane yana daga cikin ayyam ɗin shi, bi ma'ana yana jikin ranakun da bai taɓa mantawa da su ba. Wani shi kuma ayyam ɗin shi shine lokacin da ranar da aka ce an biya mishi kujerar Makka. Kai, to yana ganin ba abin da za a yi wai zai manta da wannan, ba za a yi shi ba. Kaga in dai haka ne, to sai a ce yana da cikin ayyamu na wannan mutumin. Wanda har Larabawa suna da nasu ayyamu ɗin da ake cewa ayyamul arab, kwanakin Larabawa. Bi ma'ana a wannan kwanakin akwai wasu abubuwa da suka faru wanda ba za su manta da shi ba. Yanzu kamar su Ashabul Fil da suka nemi rushe Ka'aba. Kaga Larabawa sun san wannan labarin, kuma har yau har gobe da za ka je ka tambayi jikokin jikokinsu cewa sun san wa'annan Ashabul Fil ɗin, za su ce ba su san su a fuska ba, amma sun san su ne wanda suka nemi yin kaza da kaza da kaza. Kaga ta suka san su saboda cewa yana da cikin ayyam ɗinsu wanda kakanninsu ba su manta da shi ba, sai sa su ma labari yake zuwa musu, yake zuwa musu, wanda ba ma su kaɗai ba har mu ma ɗin abin nan da ya faru na Ashabul Fil yana daga cikin abin da mu ma ba za mu manta da shi ba, saboda Alƙur'ani ya faɗa, kuma duk abin da Alƙur'ani ya faɗa Ba a manta shi. To da kullum karantawa ake ana ji. To dai a taƙaice wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zakirhum bi ayyamillah tana da ta ma hujja ce mai ƙarfi akan yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma idan muka duba za mu ga cewa Allah cikin Alƙur'ani yana cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan, duk wani wanda ya aikata aiki nagari, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko na mace ne, to wallahi Allah ya rantsuwa ya yi ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi za mu raya shi ne rayuwa tsaftatacciya tsarkakakkiya. Allah ya ce wala nujziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wallahi tabbas za mu sakanka musu da fiye da abin da suka aikata. Wanda Allah ya ce zai saka maka fiye da abin da kai, ka san yadda abin zai kasance. Wanda shi Allah in ya ba mutum lada ba wai ya ragu ba ne fa. To wanda in ya baka abu ba raguwa ba, ya ce zai baka fiye da abin da yake baka, to ya kake gani? Ba kawai baka zai ba wani kaidi. To kaga kowa in dai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, in dai kai masoyin manzon Allah na gaske ne, ka san maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne na manza ba. Saboda a maulidi ba maganan batsa ake zuwa a yi ba, alƙur'ani ake karanta, a faɗa mana sirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a mana wa'azi, a karanta mana baitutuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk inda mumini ya ji wannan abubuwa ya san gaskiya, ko bai san me wannan abun ba, aka ce mishi kawai tambaya yanzu inda ake karanta alƙur'ani a baitutuka ga manzon Allah, a faɗa sirorinsa, shin gurin mutanen kirki ne ko mutanen banza? Shi ma ya san me zai ce. To tun da musan maulidi da muke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne na gari, Allah subhanahu wa ta'ala mu tabbatar zai saka ka mana da fiye da abun da muke aikata. Duk hidiman da muke yi muna ganin Allah zai ninka mana shi su 10, to Allah zai mana fiye da haka. Wanda saboda haka wannan kwamiti na maulidin Tudun Kusa da hidiman da suka yi da decoration ɗin da suka yi don wannan maulidi ya kyau, to in su duk kuɗin sun kashe da hidimar da suka yi suna ganin Allah zai ninka musu su 10 ne, to su ci wannan tunanin Allah subhanahu wa ta'ala zai ninka musu fiye da haka ne. To da haka mutanen Tudun Kusa ina ƙara muku addu'a, Allah ya ƙara kusanta ku da alkhairi, Allah ya nesanta ku da dukkanin kowane shiri. To wanda wannan aya da muka faɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Tana da hujja, ta ma hujja ce mai ƙarfi akan waldin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan muka koma hadisi za mu ga cewa akwai wata rana da sabbai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin duk Litinin. Duk ranar Litinin sai manzon Allah ya dinga azumi. Suka tambayi manzon Allah cewa ya Rasulullah, mun ga ranar Litinin Litinin kana yin azumi. Ya Rasulullah, shin wajibi ne ko su dai in za su yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za ka yawmun walittu fi. Ai ina azumta ranar Litinin ne saboda a wannan rana aka haife ni. To kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azumin nan da yake saboda farin cikin da ranar da aka haife shi ne sai sa yake yi. To kaga manzon Allah ya ɗau azumi don ranar Litinin saboda farin cikin ranar da aka haife shi. To mu kuma sai muka ɗau hanyar mu tara jama'a, mu ci mu sha, a mana wa'azi, a faɗa mana sigogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ɗauke ta a wata hanya na farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma hanyar da mutum zai samu na farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ne mabambanciya. Kowa yana da nashi hanyar da zai ɗauka. Wani hanyar da zai bi Zai nuna cewa yana farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ta azumi. Shi kuma wani farin cikin da hawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai abinda zai ya nuna haka shine ya tara jama'a, ya hidima, ya kawo abinci a ci a sha, ya kawo malamai a sira a karatun Alƙur'ani. Yana ganin wannan shi ma ya wata hanya ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta hanyar da mutum ya bi kyakkyawa da ke nuna cewa yana farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta yi, in ba za mu ce yaya haram ba. Saboda haka wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi mun walittu bi, shi ma hujja ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maulidi, amma sai dai hanyar da ya maulidi ba ɗaya wace da mu hanyar da muka bi muka yi maulidin mu ba. Wanda daga cikin hujjoji masu ƙarfi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa at-tahaddusu bi ni'matillahi shukr, cewa ka faɗa da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka shi ma fa wani godiya ne. Kan wannan hadisi yana nuna mana cewa in Allah ya maka ni'ima ka faɗa, ka faɗa wa mutane cewa Allah ya mun ni'ima. A nan hadisin za mu gane cewa duk wanda Allah ya mishi ni'ima ko Allah ya bashi arziki, irin kullum in ya ji aiki yakan ɗan samu 1,000 1,000, sai wata rana suka ce ai sun kamata ne duk shekara su dinga bashi 1 miliyan, amma sai suna bashi 1,000. Yanzu gashi nan abun ya taru, suka bashi kuɗaɗen shi ya ajiye a gida, ya zo na tara, alhamdulillah Allah na gode wa Allah, ina godiya. Ya zai fa gode ma Allah. Ya san almajiri yana wayo don a taimaka masa, sai ya ce a'a ya haƙuri. Kaga haƙuri yana nuna cewa baka da abin da zaka bashi, wanda gashi Allah ya maka nima ga ɗakin ka tatil da kuɗi, kaga kana ce mishi haƙuri. To kaga ina Allah zai ƙara maka? Ka kana nuna cewa ban gode da abin da Allah ya baka ba, kana son in ya baka mai wanda kyau sai ka ba da. To amma da za ka bashi, ka fito ka yi ta sadaka, kawo shi gashi gashi, kana cewa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana nuna cewa kana godiya ga Allah subhanahu wataala da ya baka wannan dukiya. Sannan ya ce a bawa na ya gode mun, to bakan ƙara mishi. Da duk wanda kuma ki gode ma Allah, Allah dan wannan abun wani a to nan ne zaka gane fashin Allah subhanahu wataala. Ina ma Allah subhanahu wataala yana cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To in dai kuka gode mun, Allah ya maka abu ka gode, to Allah subhanahu wataala sai ya ƙara maka. Amma in ka kafirce da ni'imar da maka, bi ma'ana ka kangare akan haka wai kaɗan ne, sai Allah ya maka uban shi da azaban shi. To saboda haka daga cikin ayoyi dai da suke ƙara ƙarfafa mana hujjar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, cewa da ni'imar Allah subhanahu wataala to mutane ku faɗa. Allah ya ce in dai Allah maka ni'ima ka faɗa, to kuma Allah subhanahu wataala ya mana ni'ima, ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halittar shi, wanda dan shi aka yi duniya, aka yi lahira dan shi, aka yi kowa dan shi. Wannan ba ni'ima bace a gare mu ba? To ni'ima ce, sai mu ba mu faɗa ba. Allah ya ce fa haddis, sai mu tsaya mu shiru, kowa zai ɗauke ta Allah mun gode da kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu fito mu faɗa wa mutane Allah ya ba mu manzon Allah, yasa muka taru anan muna farin ciki, mu ci mu sha dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka wannan ka abin da Allah ya ce, to ma sai muka bi wannan hanya. To kaga mutum ba zai zo ya kawo mutum mana maulidi bai da kyau ba. Muna da hujjojin alƙur'ani da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa addibu auladakum ala thalathi salin hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Cewa a ladabtar da yara, ma'ana a ladabtar da mu Bisa ga dabuwoyi uku. Na farko akwai hubbu nabiyyikum, san annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da san iyalan gidansa, wa qira'atul qur'an, da sanar da su yadda za su karanta alƙur'ani mai girma melodiously. Wanda yanzu idan muka ɗau manzo Allah ce alai tafar da mu yara akan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda to tun muna yara iyayenmu da kakanninmu suka ga cewa hanyar da za su bi don mu samu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine su bi hanyar maulidi na tara jama'a, a ci a sha, faɗa sirorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi karatun alƙur'ani, hakan zai ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bi wannan hanyar, to da manzon Allah ya ce haka, sai suka ga wata hanya mai kyau, sai suka yi haka. To zan dan Allah in ka tambaye su da za su kawo maka wannan hadisi ba, zan kawo maka ka ce ƙarya suke yi. So da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙayyada iyayen da za a yi ba, ya dai ci alaihi su akan abubuwa uku son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wani in ga ka bi hanyar naka ko ga iyalanka ne kawai ka samu wata hanya da zai ƙara mai yaran ka san manzon Allah, ba za mu ce kai abin haram ba in ta hanyar kyakkyawa ce. Kuma za ka iya ka samar da wata hanya mai kyau na ƙara ma yara san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai hanyar da mutum zai iya bi na ƙara ma yara san karatun alƙur'ani da yadda za su karanta alƙur'ani mai girma. Wanda kaga kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa ko ka yi musabaka ba za mu ce maka haramun ba ne, saboda musabaka mu lura yana ƙara ma yara yadda za su yi karatun alƙur'ani mai girma cikin daɗi, lafzan suna fitowa. To kaga sun wannan hanyar su ma na musabaka da hujjan cewa ai manzon Allah ya ce wa qira'atul Qur'an, sai suka bi wannan hanya na musabaka dan yara su samu karatun alƙur'ani, ba za mu ci musu sun yi haram ba, saboda cewa hanyar za su samu alƙur'ani. Ko manzon Allah ya faɗo a cikin qira'atul Qur'an. Saboda haka wannan hadisi shi ma yana da hujja, ta ma hujja ce mai ƙarfi akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai hujjoji da yawa, ba iya su ba ne, akwai su da yawa a cikin alƙur'ani mai girma burjik. Allah subhanahu wataala Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ko wa'annan ayoyi ka faɗa wa duk wanda ya tambaye ga wani hujjar maulidi, to in dai yana da hasken imani sai ya gane cewa kai wannan maulidin fa da gaske ne yake, ya san dalilin da yasa yake aikata. Saboda haka ya kamata ga dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa maulidi mu san wa'annan hujjoji akan maulidin da muke aikatawa. Wanda kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka taru a nan ba don kowa ba sai don shi. Na ga cewa kowa a nan wuri an tsaya ne wannan ya can wannan nan. Abin da ya kamata mu yi shine mu ta roƙon Allah, ba mu shagala da wani al'amari ba. Domin idan muka roƙi Allah subhanahu wataala a nan gurin, to ko mun roƙi Allah, Allah zai amsa. Kawai sai dai ka jira a amsa maka. Wanda da na gane haka yasa na zo da carbina tun da na zo nan gurin na yi ta roƙon Allah, Allah ya biyan buƙatuna. Wanda zan na lura zan ga cewa ga wani bawan Allah na a nan ga carbin shi yana ta roƙon Allah subhanahu wataala ya biya masa buƙatunsa. Saboda haka duk wanda yake carbi yana zuwa yana Allah ya biya mishi buƙatunsa, ka san ya kinkin buƙatunsa ne ya soke a nan, Allah ya biya mishi. Saboda nan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka roƙa Allah kawai an san shi zai. Saboda Allah a duniya bai wani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba za a yi wani kan manzon Allah ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda komai nashi Allah bai bashi ba sai dai zaɓen masa. Mu duba mu ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya zaɓe su sannan sai ya bashi. Wanda za mu ga cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna son ma su kasance cikin mu. Wani fi wannan al'ummar manzon Allah wai annaba fa suna son su zama cikin mu. Wanda idan mun lura za mu ga cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da Allah ya yaye mishi jabi ya ga lauhil mahfuz, Wanda wannan Lauhul Mahfuz shine duk abin da Allah subhanahu wataala kaddara mutum zai faru da shi, wani lokaci zai rasu ne, komai na Lauhul Mahfuz ɗin nan. Sai Annabi Musa ya ɗaga kan shi, idan shi bai je ko ina ba, sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga an sa to ga fa wasu al'umma nan, ya ce to me za a ce? To su wannan al'umma duk yadda suka zunubi ko ya kai kumfan kogi ne, suka roƙa Allah, Allah ya gafarta musu, suka ce astaghfirullah, Allah ya gafarta musu. Ya ce eh, wannan wani irin bananza ne wanda shi al'ummar shi da mutum zai yi zunubi ya samu kowa. Allah subhanahu wa ta'ala haske sai an ɗauki hasken garin duka, wancan hasken duniya ba wanda zai gaske ba da wanka gane waye baban ku waye mama waye wannan. To ba wai a ce wani kowa ya zo na ba zuwa ake wa ku, a'a ba ku da ma za ku yi ba. An sa duhun nan sai a ce to ku yaƙi junanku, to wa za ka kashe baka san ɗan uwanka ba duhu ka gani kila ka kashe mahaifinka babanka ka kashe duk zuriyanka kai baka sani ba. Sai an gama adadin da aka ce ku kashe, an dakatar da ku, sai Allah ya dawo da haske, sai an dawo da shi sai ka la ilaha illallah, babanka bai da rai, mama ta tafi, ɗan uwa ta tafi, komai naka. Wannan fa sannan fa Allah zai gafarta maka ba in kai zunubi ɗaya. Ka wannan hanya a lokacin yana da tsanani. Ko kuma a ce za ka je daga inda kake wani gari mai nisa, wanda kuma tafiyar akwai nisa, sannan in ka tafi Allah zai gafarta maka. Amma aka ce mun kowa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda kai zunubin a gurin kana ce mu Allah astaghfirullah, kai ne dama akan abin da kai wanda an rubuta maka zunubi ba har sai ka faɗa, in baka faɗa ba to sannan ne za a rubuta maka, amma in kai dama akan haka za a rubuta maka lada ne. Saboda ko wannan al'ummar manzon Allah kenan. To zai ƙara ɗaga kai sai a bayan haka da ya haka sai ya cako kai sai ce to Allahumma alhada min ummati, wannan bonanza Allah ka sai wa'annan daga cikin al'umma ta ce, al'umma ta ce haka. Allah sai cewa Annabi Musa cewa na hum ummatu Muhammadin, su al'umman fiyayyen halitta na ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musa kai haƙuri. Da Musa ya ce to zai ce sai ƙara ɗaga kanshi sama Lauhul Mahfuz ya ga me za a sa. Aka ce ga wasu al'umma in najasa ya samu da su to su ruwa kawai za su sa su wanki shikenan sai ya tsarki. Ya ce eh, wata Faransa kuma wanda shi a lokacin da najasa za ta saukan maka kamar fitsari ko tuwoso ko mani ko mazi haka, ko irin garin kana jin fitsari kana son ka je bayi idan ɗigo maka, to ka na dutse ko na abu mai kaifi za ka samu wurin ka murza ka ƙurza ka murza ka ƙurza fata ta tashi sai jini ya fito, to shine fa ya yi tsarki. To ya kace gani idan mutum ya fitsarin kwance to kaga jiki ya fanni miya ko ina za a mummurza ko jini za a dinga gani a jikinsa. Wannan ne fa yi tsarki fa, da a ce gobe zai yi fa wannan bai wanke ba ni ɗauka gobe. Wanda amma mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da kai ruwa ko za ka sa cikin sauƙi ka zuba ka goge ka gama. Ma shi al'ummar shi sai an koka an koka zai fita. Allah ya ce miki a'a Musa wannan ba naka ba, na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi Musa ya ƙara ɗaga kanshi sama Lauhul Mahfuz. Dan ban ɗan mintuka kaɗan na ana nuna min lokaci. To da ya ƙara ɗaga kai ga aka sa ga fosa al'umma nan wanda Allah subhanahu wata'ala ana kiyama zai musu kamfata uku ko sai aljanna. Eh, uku ba hisabi.
La ilaha illallah.
Kuma zan kamfatan Allah wasa ba. Ko ni yanzu aka ce in ware hannun in kai kamfata ta mai kyau. Ka san zan iyo da yawa. A ce in kamfata ɗan ɗan kaso da yawa. To ina ga babban mutum, to ina ga Allah. Kan ka san kambatan Allah kuwa? Tun da ya ga wannan ya ce kai Allah ka sanya su ma waɗannan farar cikin al'umma na. Allah ce ina Musa ummati Muhammad. Su fa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan nashi wannan nashi a daga dai shi ko yana wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah ko ya fasa annabtan ko ya kugar annabtan Ko ya koma cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa wai na son ya kasance cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ga falalan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wannan shi ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dan shi muka taru. Komai nashi sai da Allah ya zaɓan masa. Saboda ƙarancin lokaci, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ilimi da hazaƙa da fahimta. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mutanen Tudun Kusa, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara kusanta su da dukkanin kowane alkhairi, nesanta su da dukkanin kowane sharri. Wanda kuma wannan guri da aka taru ba don komai sai da maulidin manzon Allah, Allah ya kare shi da kariyarka. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da mutanen Falasɗin daga wa'annan Yahudawa mutanen Isra'il. Domin su mutanen Isra'il ɗin nan a haƙiƙa kowa ya san zalunci suka yi. Al'amari ne wanda kawai Allah subhanahu wata'ala ya yi shi. Wanda idan mun lura za mu ga cewa su 'yan mutanen Isra'il ƙasar Falasɗin ba ta su bace, zuwa suka yi har suka mai da inda suke yanzu ya fi inda ma mutanen Falasɗin ɗin suke. Domin su akwai lokacin da aka samu wani soja wanda ya kakkashe su, ya kakkashe, ya kakkashe, ya kashe miliyoyinsu, ba ma ɗaruruwa, miliyoyi ya kashe. Wanda ya kakkashe su sai suka tattafi wasu garuruka, wasu can, wasu can, wasu can. To shine suka haɗu, shi ne suka zo Falasɗin suna roƙon a ɗan ba su ɗan guri kaɗan, a ɗan ba su ɗan guri kaɗan. Tunda sun ga sun ƙara yawa, suna so su ɗan ƙara gina ne, suka fara cin mutane har sai da suka kai mutanen Falasɗin zuwa ga rashin tukura kyanwa kawo bayan da za su. Wai shi ne yanzu kuma suna son su ma baƙin da suke, wanda wannan zalunci ne ƙarara. Saboda haka muna barin addu'a a musu hasbunallahu kafa 11. Wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu irin yanda ya ma ashabil fil.
Saboda annabi.
Wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala su kuma mutanen Falasɗin Allah ya kare su da kariyarka kamar yadda ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kace wallahu ya'simuka minan nas. Karanta wallahu ya'simuka minan nas kafa biyar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine young Sheikh, wato yaron da yake wa'azi, wato tafsiri a gidan Ali Mai Yasin a Tudun Wadan Zaria.